أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi al'umman faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci mai ɗumbin daraja, mai tarin albarka, wanda a daidai wannan lokaci cikin amincewar Allah da yardarsa da iyawarsa muke ci gaba da zaƙulo muku mujarraban asirai fitattu gwadaddu wanda muka aikata muka tabbatar da suna yi, muke ci gaba da kawo muku su cikin wannan gida mai tarin albarka. Idan yau ne farkon zuwan ka, danna mana subscribe da liking da sharing, ta nan ne mutum zai ci gaba da ganin karatuttuka da zaran ya ɗaura da yardar Ubangiji. Saboda karatuttuka ne ake saki masu amfani, masu muhimmanci. Duba da yanayin kiran da 'yan uwa suke ta mana, musamman mutanenmu na Algeria, mutanenmu na Togo, Libya, Mali, Nijar, Gabon, Taiwan, Qatar, Saudi Arabia, mutanenmu na Chadi da sauran ƙasashen duniya, da sauran mutanenmu na Ghana, na Kwatano, na Abidjan, na Cote d'Ivoire da sauransu. Duk muna gaisuwa da fatan alheri. Yanayin kira da kuke yi, kuke sa albarka da addu'o'i da kuma wa'ansu su ma ba mu aiki mu musu. Saboda an saki asiri wani ba zai iya aikatawa ba, ko kuma inda yake ba kayan aikin kuke kira ku ba mu aminci da mai muku aiki, to muna godiya insha Allahu. Duba da yanayin kwana biyu an ji mu shiru, muna ƙasar Saudi Arabia muna gabatar da wa'ansu aikace-aikace ƙwarai da gaske. To shi yasa to kuma yanzu insha Allahu mun dawo bakin daga cikin yardar Allah. Allah kuma Ubangiji ya datar da mu ya ba mu sa'a albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duba da yanayin 'yan uwa kiraye-kirayen da suke da muradin da suke yi, me suke buƙata. To insha Allahu shine muka ga za mu fara gwangwaje 'yan uwa da wannan mashahurin ƙasaitaccen sirri na Maimuna. To wannan sirri na Maimu Haƙosho sirri ne gaskiya mai tasiri, mai ƙarfin gaske wajen mallakan zuciyar masoyi ko wajen janyo hankalin abokin mu'amala. Sirri ne gaskiya mai ƙarfi wanda sirrin nan in dai mutum ya aikata shi game da mallaka, to fa gaskiya yana da tasiri sosai sosai. Ana rubuta shi a kan allon ƙarfe ƙafa 9. Tsakiyar nan kun ga shi aka buɗe, to shi ciki za ka sa sunan yarinya sai ko sunan wanda za ka mallaka ko waye ma za ki mallaka cikin yardar Allah. Wanda an yi, an yi, an yi aikin an yi buƙata ba ta biya ba, to ai wannan sirrin. Wanda an sa wa malamai sun yi, sun yi, an yi aiki a kansa ba a samu nasara ba, to ai aiki da wannan sirrin. Ƙwarai da gaske. Za a samu natija kuma za a samu ijaba da yardar Ubangiji. In aka rubuta wannan ƙafa 9 a allon ƙarfe aka sa suna, sai a ɗiga barkono ɗan minci, sai a ɗiga barkono da karara a kan wannan suna da aka rubuta kafin ya bushe a kowane rijiya daga cikin ƙafa 9 da za a rubuta. Albarkacin Manzon Allah sai a samu gaushi wadatacce wanda zai yi kwana 3 sai a ɗora a kan wuta. Ya zama a kwana ukun nan ba zai mutu ba wutan. Sai dai in wuta ya yi ƙasa a ƙara ƙarawa, amma da itace mutum zai yi falillahi alhamdu. Amma sirrin yana da matuƙar tasiri, amma ana neman turaren zuhurum ne da shi ake aikin. Mai hoton ƙadangare. Kullum yana ci a wuta. Kai dai kawai duk sanda 12 na ta yi sai ka zo ka zauna. 12 na rana sai a zo a zauna. Ba za ka tashi ba sai ƙarfe 3. In 12 na dare ta yi sai ka zo ka zauna. Ba za ka tashi ba sai ƙarfe 3. To haka za ka yi wannan aikin tsawon kwana 3. To daga 12 ka zo ka zauna, yasin ce ake karantawa. 12, ƙarfe 1, 2, 3. Ana samun awa 3. To yasin ce ake karantawa ƙafa 9. Amma duk ƙafa ɗaya in aka karanta za a yi alwala. Za a yi alwala. In aka karanta ɗaya sai a tashi a je a yi alwala sai a dawo. In aka karanta ɗaya sai a tashi a je a yi alwala a dawo. Insha Allah in aka zo aka zauna aka yi yasin ɗaya, aka je aka yi alwala, aka yasin sai a karanta ayatul kursi 313 sai a tashi a je a yi alwala a dawo. In aka tashi a yi alwala aka dawo aka zo aka shafa turare sai a karanta yasin ƙafa ɗaya. Sai a karanta ayatul kursi 313. To haka ake yin sa ƙafa 9 yasin ɗin.
Ayatul Kursi kuma kaga 313 uku sau tara. To haka ake gabatar da sirrin nan. Billahi azim, sirrin nan malam kan kwana ukun buƙatar ta biya. Ko wane iri ne, ko bashi za ka karɓa, ko ɗaurin baki, ko mallaka ne, ko wani magana kake so ka kashe, to fa ayi aikin nan. Dan a wannan lokacin da ake aikin shi kuma zai kasa sukuni, ya kasa bacci. Darajar Manzon Allah ya buƙata ka ta biya alfarma da Ƙur'ani.